Sakataye, sakataye.
A wannan mako muna tare da Mudassir Kasim. Mudassir, a madadin masu kallo muna maka barka da shigowa cikin shirin.
Masha Allah, da kai da masu kallon mu, ni ma ina godiya ƙwarai da gaske da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci.
Waƙa hanya ce ta tura saƙo da kowane harshe akan yi ta. Ka zaɓi harshen Hausa ta hanyar tura saƙo. A mawaƙan Hausa ka sha bamban da sauran mawaƙa na zamanin yanzu da zamanin can shekaru aru-aru da suka gabata, zamanin ka kenan. Don ma iya cewa kai dattijan matashin mawaƙi ne. Menene ya sa ka zaɓi wannan hanya ta aika saƙo?
To, ka san shi komai duk abin da matashi ya fara daga rayuwar matashi, to za ka samu na farko dai akwai sha'awa a ciki, yana sha'awa, yana da ra'ayi, yana ganin wani abu ne wanda yake zai iya yi da ƙuruciyar shi da kuma ƙarfin shi. Sannan wannan ya taimaka. Abu na biyu kuma da ya taimaka, na farko na tsinci kaina na ga tun ina firamare idan zan yi waƙa, idan malami baya aji haka ko wani abu za a tashe ni in riƙa yin waƙoƙi irin na gaɗa da waƙoƙi na tarbiyya da na ilimi haka da sauransu. Sai nake ganin ai ina da murya a tun a wannan lokacin. To shi yasa sai nake ga to ya kamata in shigo in ba da gudunmawa ta yadda za a dama da ni, ni ma a fagen harshen Hausa in ba da gudunmawa ta daidai gwargwado, kuma alhamdulillahi a daidai gwargwado ɗin an yi.
Waƙa za mu iya cewa salo-salo ce. Akwai salon barkwanci, akwai salon tura saƙo da wato ɓangaren addini, akwai kuma salo ne na tura saƙo na mu'amalar yau da kullum. Me yasa ka zaɓi wannan fanni naka wanda ake kallon ya sha bamban da sauran fannin da mawaƙa suke ɗauka?
To shi isar da saƙo, ko in ce duk sanda za ka buɗe baki ka yi magana, ka tabbatar da cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Ma'ana da jinka da ganinka da abin da duk kake ƙudurawa a zuciyarka, Allah zai tambaye ka. So idan za ka isar da saƙo, ka tabbatar da cewa duk abin da za ka faɗa, ko dai falyaqul khairan ne aw liyasmut, ko ka faɗi wani abu na alkhairi ko kuma kawai ka shiru da bakinka, zai fi maka zaman lafiya tsakaninka da Ubangijinka. To shi yasa na zaɓi hanyoyin da ni in zan yi waƙa zai yi wuya in fara yin waƙa daga farkonta zuwa ƙarshe baka tsinci wani abu na darasi da in ka riƙe a rayuwarka duniya da lahira zai amfane ka ba. To na zaɓi wannan saboda in tsaftace harshe na da kuma in yi iya bakin gwargwadon ƙoƙarina saboda in taimaki addinina da al'adata da harshena.
Kamar zuwa yanzu kana da waƙoƙi rubutattu waɗanda aka rera da wanda aka yi musu faifan bidiyo za su kai kamar guda nawa?
Wallahi ba ma iya lissafawa. Wallahi ba ma iya lissafawa.
Ba a ce wannan wani wayo ba ne ba na mawaƙi.
Eh, a'a, saboda ai waƙoƙin ne wani lokacin wata waƙar zuwa take, wata waƙa a lissafa take, wata waƙa kuma kawai akan hanya take. So muna yin waƙoƙi, kaga dai da farko mun fara waƙoƙi irin na soyayya, na fina-finai. Muka zo muka koma waƙoƙi irin na faɗakarwa da wa'azantarwa da kuma jan hankali. Muka zo muka koma waƙoƙi irin na tallata hajoji, na tallace-tallace. Muka zo muna yin hadda kuma irin wanda suka shafi tallata wani mutum da ya zo domin neman wani buri nashi na buƙatar shi na siyasa ko wani abu makamancin haka.
Waƙoƙin siyasa kenan.
Yauwa.
Ma ce kuna da rauni da dama a wannan fage na waƙa. Daga cikin waƙoƙin akwai waƙoƙi masu tarin yawa, akwai waɗanda suka yi shuhura a cikin waƙoƙinka. A cikin shirin nan bisa al'ada za mu tattauna akan waƙar. Mu fara ɗaukar, mu ɗauki waƙar ka ta Rana. Tana daga cikin waƙoƙinka da suka yi shuhura. Kafin mu je cikin waƙar mu ji menene a ciki, shin ko za ka rera mana baiti ɗaya, biyu, uku zuwa biyar? In mun samu 10 ma sai mu ɗan yi taɓin gishiri kafin daga bisani sai mu tattauna akan ta.
Allah mamallaki na da ɗaya ni ƙaimi, in riƙa gwagwarmaya ba riƙon makami, in tsallake tirakun mai haƙa rami, zaren mu mun warwaro, saƙar mu mun yunƙuro, Allah mamallaki na da ɗaya ni ƙaimi. Rana ta haska baiwa, baiwa Ta haska kowa. Rabi ga zare na na saƙa ka bani baiwa, baiwa ta saƙa arziki ga kowa. Zan dafa miya ta ƙauna ba masoyi, in dama fura ta ƙauna ba masoyi, in yo ado na ƙauna gare ka zan yi. Tushen aure iyaye suke haɗawa, domin in yayi daɗi to su aka yi wa, in ko ya ɓaci to su ya fi taɓawa. To ka gani misali da ire-iren waɗannan baituka.
Malam Mudassir, ita wannan waƙa ta rana menene yasa aka yi ta?
To waƙar rana waƙa ce wadda na yi kamar addu'a na yi wa kaina a cikin waƙar. Na ce rana ta haska baiwa. Allah shi baiwa Allah ya ce yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Duk wanda Allah ya ba hikima ya ba shi alheri mai yawa. Ka gane, kuma Allah yana ba da hikimarsa ne ga wanda ya so. Idan kuma ya baka hikima to ya baka alheri mai yawa. Amma ba kowa ne yake ganewa ba sai ma'abota hankali. So sai na ce to kaga duk wanda yake da wani abu na hikima da yake faɗa to baiwa ce da Allah ya bashi. Sai na ce rana ta haska baiwa, Allah ya haska mu, mu masu baiwa, baiwa ta haska kowa. Mu kuma muna yin waƙoƙi, muna yin abubuwa, muna zantuka. Ka gane, mutane suna jin mu kuma suna amfana da zantukan da muke yi. Rabbi ga zare na na saƙa ka bani baiwa. Allah ga wata waƙa ta nayi ka bani baiwa, ma'ana ka amshe ta. Baiwa ta saƙa arziki ga kowa. Idan ka karɓe ta, ka ɗaukake ta, to kuma arziki Allah ya sa mutane da yawa su yi arziki ta dalilin wannan waƙar.
Ita wannan waƙar.
Ita wannan waƙa. So kaga abinda baitukan a amshin ya ƙunsa kenan.
Ka ɗan shigo cikin wani babi da kake cewa tushen aure iyaye suke haɗawa.
iyaye Eh, tushen aure iyaye suke haɗawa. Domin in yayi daɗi to su aka yi wa, in ko ya ɓaci to su ya fi taɓawa. A babu an ce fankihuhunna bi idhni ahlihinna, ku aure su da izinin iyayensu, mata kenan, kamar yadda Alƙur'ani ya nuna. So kaga tushen auren tun daga farkon auren sai da izinin iyaye ake yi. To iyaye su suke haɗa aure. Sai wannan kowane ɓangare an yarda an yi kwantaragi da juna sannan aure yake tabbata. To su suke haɗawa. Domin in yayi daɗi, idan auren nan yayi daɗi to iyayen su aka yi wa, don su ne za su samu hankalin su kwance ko da yaushe, ko da yaushe hankali kwance, babu fitina.
Idan an je an dawo gurinsa ake komawa.
Yauwa, to kaga in dai aure ya zauna lafiya, a to za ki ga su iyaye sun fi samun kwanciyar hankali. To su aka yi wa. In ko ya ɓaci to su ya fi taɓawa. Idan aure ya ɓaci, su ma'auratan guda biyu dukkansu suna tafiyar su, kowa ya je auri wanda yake so in Allah ya tabbatar, ma'ana an rabu. Amma su iyaye abin zai ta damun su saboda babu iyayen da za su so a ce auren yarsu ta mutu, haka babu iyayen namiji da za su so a ce auren ɗansu ya mutu, ba so ake yi ba. Kaga su ya fi taɓawa. Ku kun yi fushi a tsakaninku, ta yi fushi, ka yi fushi, ka je ka auri wata, ita ma ta je ta auri wani, amma wannan ciwon ba zai rabu da zuciyoyin iyaye ba.
Akwai wani baiti da kake maganar zan dafa tuwo na ƙauna, zan yi kaza na ƙauna. Nan ka yi maganar lalacewar aure ko ka tabbatar da ingancinsa, daɗin da za a ci idan ya gyaru. Sai kuma ka koma cikin gidan auren sai ka yi wasu maganganu.
Yawwa.
Menene dalilin da yasa aka yi su?
Wannan kuma an kararwa aka yi. Duk macen da za ta yi aure ta shiga gidan miji ta tabbatar da cewa in ta je gidan mijin ga abin da ya kamata ta yi. Da ita tana cewa zan dafa tuwo na ƙauna in ba masoyi, in dama fura ta ƙauna in ba masoyi, in yau ado na ƙauna gare ka zan yi. An san ba dole bane mace ta yi wa namiji girki a ƙa'idar addinin musulunci, ba dole bane ta dafa maka abinci, amma kyautatawa ce, biyayya ce, kulawa ce, domin kai namiji kana da rauni a wannan ɓangare, ita kuma Allah ya ƙarfafe ta a wannan ɓangare.
Za ta iya zama a cikin gida, ta iya sarrafa komai na cikin gida. Kai kuma an baka dama aka ce kai wannan, ba za ka iya yi ba. So a duk macen da za ta yi aure ta sani, katta da aka yi da wancan abin cewa ba haƙƙinta ba ne ta ma girki. A'a, ta gane cewa mawaddatan wa rahma ɗin nan da ake magana, ma'ana tsantsar so da kuma jin ƙai, yana faruwa ne idan akwai kyautatawa. Kyautatawa nan ko da mace za ta yi wa namiji shine ta girka masa abinci ya ci, ta tallafa mishi wajen wankan shi, ruwan wanka da sauransu, da kuma wasu abubuwa da suka shafi rayuwar shi na cikin gida. Amma in ya fita ai babu, ba ta da nauyi a kansa sai ya dawo. To wannan shi ne abin da muke koya wa mata su sani, in kika shiga gidan mijinki ga abin da zaki kawai, in short.
A taƙaice wannan ɗan baitoci guda biyu nan ɓangaren aka dusa.
Nan aka dusa.
Wannan waƙa ta Rana, ka yi wa kanka addu'a, ka ja hankalin ma'aurata na gida, ka ja hankalin iyaye waɗanda suke wato haɗa aure. Aƙalla waƙar ta kai kamar shekara nawa?
An yi waƙar Rana a shekara ta 2004. Kaga shekara 19 kenan yanzu da yin waƙar.
Da yin Zuwa wannan lokaci.
Zuwa wannan lokaci da muke magana da kai.
Ka samu wani bayani daga masu sauraron ita wannan waƙa wanda ka ji ya ɗan taɓa ka, ka biya buƙatunka akan ta?
Eh, ai waƙar Rana tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da suka shura a ƙasar Hausa, wanda da yawa waɗansu sun koyi harshen Hausa daga waƙar Rana. Sannan babu wata jami'a da take ƙasar Hausa da bata yi nazari akan wannan waƙar ba, bata ɗauki waƙar ta ajiye shi a cikin library, ma'ana taskarta, Ɗakin taskance karatu, ta ajiye domin ɗalibai masu zuwa su rinka dubawa suna nazari a kai ba.
Ɗakin taska. Kafin mu tsallaka waƙa ta gaba, a ɗan ƙara mana baiti biyu zuwa uku a cikin wannan waƙa ta Rana. Kuma ɗan taskance ta.
Ai ka san ita waƙar Rana waƙa ce kawai da aka yi ta gaba ɗaya, baitukanta ina ji ba su wuce guda huɗu ba. Akwai baiti na ƙarshe da take cewa warware zare abawa da kyan bayani. Warware zare abawa da kyan bayani, domin ka ɗan ragewa wasu tunani, domin zancen ka na ƙara tausasa ni. Ka gane? Warware zare abawa da kyan bayani. A kowa ya san zare da abawa wani abu ne wanda ake kaɗawa, ake naɗa shi a jikin wani tsinke haka da sauransu.
Na kaɗi.
Na kaɗi. To sai ta ce ka warware zare abawa, ma'ana shi Bahaushe in ka ce mai warware zare da abawa, ma'ana ka fito da bayanan ka fili, ka fito da abin fili domin kowa ya gane.
Ka bayyana abin da kake.
Ka bayyana abin da kake nufi, domin ka ɗan rage ma wasu tunani waɗanda suke kansu ya ɗan kulle daga kalaman da ka faɗa, so su ma su ɗan fahimci me kake cewa. Ka gane? Domin zancen ka na ƙara tausasa ne. Sai muka ƙara koma kan soyayya. A koda yaushe mace ya kamata ta fahimta, namiji ya kamata ya riƙa tausasa kalmar shi akan mace, mace ta riƙa tausasa kalmar ta akan namiji, domin tausasa kalma yana sa soyayya.